Amfanin gyaɗa ga lafiyar jikin ɗan adam? A yau Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku kaɗan daga cikin amfanin gyaɗa ga lafiyar jikin ɗan adam. Na ɗaya, gyaɗa na ba da kariya daga kamuwa da cutar bugun zuciya. Na biyu, gyaɗa na ɗauke da sinadarin vitamin B3 wanda ke taimakawa wajen hana mutum kamuwa da cutar mantuwa. Na uku, gyaɗa na ɗauke da sinadarin cholesterol wanda ke ba da kariya daga kamuwa da cutar daji. Na huɗu, cin gyaɗa na taimakawa wajen hana mutum kamuwa da cutar suga. Na biyar, ana samun sinadarin folate a jikin gyaɗa wanda yake taimakawa mata masu juna biyu. Na shida, amfani da gyaɗa ta hanyoyi daban-daban na taimakawa wajen ba da kuzari da ƙarfi a jiki. Na bakwai, yana bunƙasa girman jikin mutum musamman ƙananan yara saboda yana ɗauke da sinadarin protein. Na takwas, gyaɗa na gyara fatar jikin mutum da kuma hana saurin tsufa saboda yana ɗauke da sinadarin vitamin E. Na tara, gyaɗa na ƙara ruwan maniyyi ga maza da mata musamman in aka yi amfani da ɗanyenta. Na 10, ko kun san cin gyaɗa na faranta wa mutum rai musamman ga masu saurin fushi. Da wannan masu iya magana kan ce gyaɗa mai sihiri, ka ɓara ka ga biyu, ka murza ka ga huɗu, ka hura guguwa ta tashi. Ku ci gaba da kasancewa a cikin shirinmu na Ko Kun San tare da ni Jamila S. Aliyu.